M Adam, za mu so kai wa masoya sallama.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masoya, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa ya wuni lafiya, ya gida, ya uzurarka. To masha Allah.
To yanzu dai bayan dogon lokaci da aka kwashe masoya suna ta jiran shirin nan na Gidan Sarauta. To mutane ma sun yi tsammanin cewa an gama. To amma kuma a yanzu haka sai mutane suka fahimci cewa kamar fa ana location ana haska shirin. Kuma mutane suka fahimci cewa kamar ma an kusan dawowa. To tambayar mu a nan, tambayar da masoya suke ta yi shine fa wato a matsayinka na wanda da ku ake aikin wato haska wannan fim na Gidan Sarauta, wanda mun san da cewa tilas zai iya yiwuwa kun san ranar da za a dawo haska wannan shiri, ko ba haka ba? To wannan shi dalilin da ya sa muka gayyace ka wannan zaure domin mu tambaye ka akan ranar da za a dawo haska shirin Gidan Sarauta ɗin. Shin za mu so ka gaya mana masoya wane rana ne za a dawo haska shirin?
To gaskiya mun ji daɗin wannan tambayar. Ala kulli halin kuma muna so a dinga mana wannan tambayar, muna ba da amsoshi game da abin da wasu ba su sani ba.
Na.
Gaskiya ne na ji daɗin wannan tambaya sosai. Wannan masoya su yi ta ƙara haƙuri kuma su jira, insha Allahu ranar Talata 1 ga watan Allah yadda za a ci gaba da haska wannan fim ɗin da izinin Allah.
Yawa, mun ji ka ce Talata 1 ga wata, to amma Talatan kamar wani shekaran kenan?
Talatan wannan shekara?
Okay.
Wannan shekarar da muke ciki insha Allah.
Ok, ta wannan da muke ciki ita ce alif dubu biyu da nawa kenan?
Eh, insha Allah. Alif dubu biyu
Da 26?
Bakwai.
A da shida.
Na'am.
Da shida dai.
Na'am.
Yanzu da shida muke, ai ba mu shiga ba, a shiga da bakwai ba ke.
Na'am, insha Allah.
Tunda yanzu da shida ake.
Shida, insha Allah.
So masoya kun dai ji. To amma kuma masoya suna ganin cewa ya kamata a ce su Dadi Hikima da su Rabi'u Rikada da aka cire a cikin wannan shiri, ya kamata a ce an dawo da su. Duk da dai wasu suna ganin cewa kamar ai sim ɗinsu ne dama ya zo ƙarshe shi yasa aka cire su. To amma me za ka iya cewa game da wannan cirewa da aka yi musu? Shin da gaske ne sim ɗin nasu ne ya zo ƙarshe, ko kuma kawai dai an cire su ne duba da ganin cewa daman da masu kuɗi ne? So sai ya kasance suna amfani da kuɗinsu, musamman ma shi Kaka wanda ya kasance ɗa ne a wajen Rabi'u Rikada. To sai ya kasance suna amfani da kuɗinsu suna irin wulaƙanta mutane, musamman ma irin mai gadin da yake musu gadi a gidansu, shi ma ya wulaƙanta sosai. So akwai lokacin da shi Kaka ya kama wulaƙanta wannan bawan Allah. To a dai lokacin kuma ‘yarsa Binta ta zo, wanda ta ga wulaƙancin da ake wa mahaifinta, sannan Kaka ya ɗaga hannayensa ya mari mahaifinta. Wannan shi dalilin da ya sa ta kasa jurewa, ita ma ta tsinka mai mari. To a yanzu mutane sun ji daɗin sinasinan nan da suka fara a baya, ba mu san dalilin da ya sa a yanzu sinasinan nan duka wato aka cire mana su ba.
To gaskiya ƙarshen sim ɗinsu ne ya zo.
Okay.
Eh, dan ba cire su aka yi ba. Ƙarshen sim ɗin nasu ne ya zo haka.
Na gane lissafin.
Insha Allah.
To kun dai ji masoya a cikakken bayani daga bakinsa kan cewa Gidan Sarauta za a dawo shi ne wato nan da ba da jimawa ba, 1 ga watan September. Kar fa ku manta kamar yadda muka gaya muku. To, assalamu alaikum warahmatullah. M Adam, za mu so kai wa masoya sallama.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masoya, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa ya wuni lafiya, ya gida, ya uzurarka. To masha Allah.
To yanzu dai bayan dogon lokaci da aka kwashe masoya suna ta jiran shirin nan na Gidan Sarauta. To mutane ma sun yi tsammanin cewa an gama. To amma kuma a yanzu haka sai mutane suka fahimci cewa kamar fa ana location ana haska shirin. Kuma mutane suka fahimci cewa kamar ma an kusan dawowa. To tambayar mu a nan, tambayar da masoya suke ta yi shine fa wato a matsayinka na wanda da ku ake aikin wato haska wannan fim na Gidan Sarauta, wanda mun san da cewa tilas zai iya yiwuwa kun san ranar da za a dawo haska wannan shiri, ko ba haka ba? To wannan shi dalilin da ya sa muka gayyace ka wannan zaure domin mu tambaye ka akan ranar da za a dawo haska shirin Gidan Sarauta ɗin. Shin za mu so ka gaya mana masoya wane rana ne za a dawo haska shirin?
To gaskiya mun ji daɗin wannan tambayar. Ala kulli halin kuma muna so a dinga mana wannan tambayar, muna ba da amsoshi game da abin da wasu ba su sani ba.
Na.
Gaskiya ne na ji daɗin wannan tambaya sosai. Wannan masoya su yi ta ƙara haƙuri kuma su jira, insha Allahu ranar Talata 1 ga watan Allah yadda za a ci gaba da haska wannan fim ɗin da izinin Allah.
Yawa, mun ji ka ce Talata 1 ga wata, to amma Talatan kamar wani shekaran kenan?
Talatan wannan shekara?
Okay.
Wannan shekarar da muke ciki insha Allah.
Ok, ta wannan da muke ciki ita ce 2000 da nawa kenan?
Eh, insha Allah. 2000
Da 26?
Bakwai.
A, da shida.
Na'am.
Da shida dai.
Na'am.
Yanzu da shida muke, ai ba mu shiga ba, a shiga da bakwai ba ke.
Na'am, insha Allah.
Tunda yanzu da shida ake.
26 insha Allah.
So masoya, kun dai ji. To amma kuma masoya suna ganin cewa ya kamata a ce su Dadi Hikima da su Rabiu Rikada da aka cire a cikin wannan shiri, ya kamata a ce an dawo da su. Duk da dai wasu suna ganin cewa kamar ai sim ɗinsu ne dama ya zo ƙarshe, shi yasa aka cire su. To amma me za ka iya cewa game da wannan cirewa da aka yi musu? Shin da gaske ne sim ɗin nasu ne ya zo ƙarshe, ko kuma kawai dai an cire su ne duba da ganin cewa daman da masu kuɗi ne? So sai ya kasance suna amfani da kuɗinsu, musamman ma shi Kaka wanda ya kasance ɗa ne a wajen Rabiu Rikada. To sai ya kasance suna amfani da kuɗinsu suna irin wulaƙanta mutane, musamman ma irin mai gadin da yake musu gadi a gidansu, shi ma ya wulaƙanta sosai. So akwai lokacin da shi Kaka ya kama wulaƙanta wannan bawan Allah. To a dai lokacin kuma ‘yarsa Binta ta zo, wanda ta ga wulaƙancin da ake wa mahaifinta, sannan Kaka ya ɗaga hannayensa ya mari mahaifinta. Wannan shi ne dalilin da ya sa ta kasa jurewa, ita ma ta tsinka mai mari. To a yanzu mutane sun ji daɗin sinasinan nan da suka fara a baya, ba mu san dalilin da ya sa a yanzu sinasinan nan duka wato aka cire mana su ba.
To gaskiya ƙarshen sim ɗinsu ne ya zo. Eh, dan ba cire su aka yi ba. Ƙarshen sim ɗin nasu ne ya zo haka.
Na gane lissafin.
Insha Allah.
To kun dai ji masoya a cikakken bayani daga bakinsa kan cewa Gidan Sarauta za a dawo shi ne wato nan da ba da jimawa ba, 1 ga watan Septemba. Kar fa ku manta kamar yadda muka gaya muku. To, assalamu alaikum warahmatullah. M Adam, za mu so kai wa masoya sallama.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masoya, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa ya wuni lafiya. Ya gida, ya uzurarka. To masha Allah.
To, yanzu dai bayan dogon lokaci da aka kwashe masoya suna ta jiran shirin nan na Gidan Sarauta. To, mutane ma sun yi tsammanin cewa an gama. To, amma kuma a yanzu haka sai mutane suka fahimci cewa kamar fa ana location ana haska shirin. Kuma mutane suka fahimci cewa kamar ma an kusan dawowa. To tambayar mu a nan, tambayar da masoya suke ta yi shine fa wato a matsayinka na wanda da ku ake aikin wato haska wannan fim na Gidan Sarauta, wanda mun san da cewa tilas zai iya yiwuwa kun san ranar da za a dawo haska wannan shiri, ko ba haka ba? To wannan shi dalilin da ya sa muka gayyace ka wannan zaure domin mu tambaye ka akan ranar da za a dawo haska shirin Gidan Sarauta ɗin. Shin za mu so ka gaya mana masoya wane rana ne za a dawo haska shirin?
To gaskiya mun ji daɗin wannan tambayar. Ala kulli halin kuma muna so a dinga mana wannan tambayar, muna ba da amsoshi game da abin da wasu ba su sani ba.
Na'am.
Gaskiya ne, na ji daɗin wannan tambaya sosai. Wannan masoya su yi ta ƙara haƙuri kuma su jira insha Allahu ranar Talata 1 ga watan Allah yadda za a ci gaba da haska wannan fim ɗin da izinin Allah.
Yawa, mun ji ka ce Talata 1 ga wata, to amma Talatan kamar wane shekaran kenan?
Talatan wannan shekara?
Okay.
Wannan shekarar da muke ciki insha Allah.
Ok, ta wannan da muke ciki ita ce 2000 da nawa kenan?
Eh, insha Allah. 2000
Da 26?
Bakwai.
A, da shida.
Na'am.
Da shida dai.
Na'am.
Yanzu da shida muke, ai ba mu shiga ba, a shiga da bakwai ba ke.
Na'am, insha Allah.
Tunda yanzu da shida ake.
26 insha Allah.
So masoya, kun dai ji. To amma kuma masoya suna ganin cewa ya kamata a ce su Dadi Hikima da su Rabiu Rikada da aka cire a cikin wannan shiri, ya kamata a ce an dawo da su. Duk da dai wasu suna ganin cewa kamar ai sim ɗinsu ne dama ya zo ƙarshe, shi yasa aka cire su. To amma me za ka iya cewa game da wannan cirewa da aka yi musu? Shin da gaske ne sim ɗin nasu ne ya zo ƙarshe, ko kuma kawai dai an cire su ne duba da ganin cewa daman da masu kuɗi ne? So sai ya kasance suna amfani da kuɗinsu, musamman ma shi Kaka wanda ya kasance ɗa ne a wajen Rabiu Rikada. To sai ya kasance suna amfani da kuɗinsu suna irin wulaƙanta mutane, musamman ma irin mai gadin da yake musu gadi a gidansu, shi ma ya wulaƙanta sosai. So akwai lokacin da shi Kaka ya kama wulaƙanta wannan bawan Allah. To a dai lokacin kuma ‘yarsa Binta ta zo, wanda ta ga wulaƙancin da ake wa mahaifinta, sannan Kaka ya ɗaga hannayensa ya mari mahaifinta. Wannan shi ne dalilin da ya sa ta kasa jurewa, ita ma ta tsinka mai mari. To a yanzu mutane sun ji daɗin sinasinan nan da suka fara a baya, ba mu san dalilin da ya sa a yanzu sinasinan nan duka wato aka cire mana su ba.
To gaskiya ƙarshen sim ɗinsu ne ya zo.
Okay.
Eh, dan ba cire su aka yi ba. Ƙarshen sim ɗin nasu ne ya zo haka.
Na gane lissafin.
Insha Allah.
To kun dai ji masoya a cikakken bayani daga bakinsa kan cewa Gidan Sarauta za a dawo shi ne wato nan da ba da jimawa ba, 1 ga watan September. Kar fa ku manta kamar yadda muka gaya muku. To, assalamu alaikum warahmatullah. M Adam, za mu so kai wa masoya sallama.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masoya, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa ya wuni lafiya. Ya gida, ya uzurarka. To masha Allah.
To, yanzu dai bayan dogon lokaci da aka kwashe masoya suna ta jiran shirin nan na Gidan Sarauta. To, mutane ma sun yi tsammanin cewa an gama. To, amma kuma a yanzu haka sai mutane suka fahimci cewa kamar fa ana location ana haska shirin. Kuma mutane suka fahimci cewa kamar ma an kusan dawowa. To tambayar mu a nan, tambayar da masoya suke ta yi shine fa wato a matsayinka na wanda da ku ake aikin wato haska wannan fim na Gidan Sarauta, wanda mun san da cewa tilas zai iya yiwuwa kun san ranar da za a dawo haska wannan shiri, ko ba haka ba? To wannan shi dalilin da ya sa muka gayyace ka wannan zaure domin mu tambaye ka akan ranar da za a dawo haska shirin Gidan Sarauta ɗin. Shin za mu so ka gaya mana masoya wane rana ne za a dawo haska shirin?
To gaskiya mun ji daɗin wannan tambayar. Ala kulli halin kuma muna so a dinga mana wannan tambayar, muna ba da amsoshi game da abin da wasu ba su sani ba.
Na.
Gaskiya ne na ji daɗin wannan tambaya sosai. Wannan masoya su yi ta ƙara haƙuri kuma su jira, insha Allahu ranar Talata 1 ga watan Allah yadda za a ci gaba da haska wannan fim ɗin da izinin Allah.
Yawa, mun ji ka ce Talata 1 ga wata, to amma Talatan kamar wani shekaran kenan?
Talatan wannan shekara?
Okay.
Wannan shekarar da muke ciki insha Allah.
Ok, ta wannan da muke ciki ita ce 2000 da nawa kenan?
Eh, insha Allah. 2000
Da 26?
Bakwai.
A da shida.
Na'am.
Da shida dai.
Na'am.
Yanzu da shida muke, ai ba mu shiga ba, a shiga da bakwai ba kenan.
Na'am, insha Allah.
Tunda yanzu da shida ake.
Shida, insha Allah.
So masoya kun dai ji. To amma kuma masoya suna ganin cewa ya kamata a ce su Dadi Hikima da su Rabiu Rikada da aka cire a cikin wannan shiri, ya kamata a ce an dawo da su. Duk da dai wasu suna ganin cewa kamar ai sim ɗinsu ne dama ya zo ƙarshe shi yasa aka cire su. To amma me za ka iya cewa game da wannan cirewa da aka yi musu? Shin da gaske ne sim ɗin nasu ne ya zo ƙarshe, ko kuma kawai dai an cire su ne duba da ganin cewa daman da masu kuɗi ne? So sai ya kasance suna amfani da kuɗinsu, musamman ma shi Kaka wanda ya kasance ɗa ne a wajen Rabiu Rikada. To sai ya kasance suna amfani da kuɗinsu suna irin wulaƙanta mutane, musamman ma irin mai gadin da yake musu gadi a gidansu, shi ma ya wulaƙanta sosai. So akwai lokacin da shi Kaka ya kama wulaƙanta wannan bawan Allah. To a dai lokacin kuma ‘yarsa Binta ta zo, wanda ta ga wulaƙancin da ake wa mahaifinta, sannan Kaka ya ɗaga hannayensa ya mari mahaifinta. Wannan shi ne dalilin da ya sa ta kasa jurewa, ita ma ta tsinka mai mari. To yanzu mutane sun ji daɗin sinasinan nan da suka fara a baya, ba mu san dalilin da ya sa a yanzu sinasinan nan duka wato aka cire mana su ba.
To gaskiya ƙarshen sim ɗinsu ne ya zo.
Okay.
Eh, dan ba cire su aka yi ba. Ƙarshen sim ɗin nasu ne ya zo haka.
Na gane lissafin.
Insha Allah.
To kun dai ji masoya a cikakken bayani daga bakinsa kan cewa Gidan Sarauta za a dawo shi ne wato nan da ba da jimawa ba, 1 ga watan September. Kar fa ku manta kamar yadda muka gaya muku. To, assalamu alaikum warahmatullah. M Adam, za mu so kai wa masoya sallama.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masoya, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa ya wuni lafiya. Ya gida, ya uzurarka. To masha Allah.
To, yanzu dai bayan dogon lokaci da aka kwashe masoya suna ta jiran shirin nan na Gidan Sarauta. To, mutane ma sun yi tsammanin cewa an gama. To amma kuma a yanzu haka sai mutane suka fahimci cewa kamar fa ana location ana haska shirin. Kuma mutane suka fahimci cewa kamar ma an kusan dawowa. To tambayar mu a nan, tambayar da masoya suke ta yi shine fa wato a matsayinka na wanda da ku ake aikin wato haska wannan fim na Gidan Sarauta, wanda mun san da cewa tilas zai iya yiwuwa kun san ranar da za a dawo haska wannan shiri, ko ba haka ba? To wannan shi dalilin da ya sa muka gayyace ka wannan zaure domin mu tambaye ka akan ranar da za a dawo haska shirin Gidan Sarauta ɗin. Shin za mu so ka gaya mana masoya wane rana ne za a dawo haska shirin?
To gaskiya mun ji daɗin wannan tambayar. Ala kulli halin kuma muna so a dinga mana wannan tambayar, muna ba da amsoshi game da abin da wasu ba su sani ba.
Na.
Gaskiya ne na ji daɗin wannan tambaya sosai. Wannan masoya su yi ta ƙara haƙuri kuma.
Kuma su jira insha Allahu ranar Talata 1 ga watan Allah yadda za a ci gaba da haska wannan fim ɗin da izinin Allah.
Yawa, mun ji ka ce Talata 1 ga wata, to amma Talatan kamar wani shekaran kenan?
Talatan wannan shekara?
Okay.
Wannan shekarar da muke ciki insha Allah.
Ok, ta wannan da muke ciki ita ce 2000 da nawa kenan?
Eh, insha Allah. 2000
Da 26?
Bakwai.
A da shida.
Na'am.
Da shida dai.
Na'am.
Yanzu da shida muke, ai ba mu shiga ba, a shiga da bakwai ba ke tukunna, tunda yanzu da shida ake.
Na'am, insha Allah. 26 insha Allah.
So masoya kun dai ji. To amma kuma masoya suna ganin cewa ya kamata a ce su Dadi Hikima da su Rabi'u Rikada da aka cire a cikin wannan shiri, ya kamata a ce an dawo da su. Duk da dai wasu suna ganin cewa kamar ai sim ɗinsu ne dama ya zo ƙarshe, shi yasa aka cire su. To amma me za ka iya cewa game da wannan cirewa da aka yi musu? Shin da gaske ne sim ɗin nasu ne ya zo ƙarshe, ko kuma kawai dai an cire su ne duba da ganin cewa daman da masu kuɗi ne? So sai ya kasance suna amfani da kuɗinsu, musamman ma shi Kaka wanda ya kasance ɗa ne a wajen Rabi'u Rikada. To sai ya kasance suna amfani da kuɗinsu suna irin wulaƙanta mutane, musamman ma irin mai gadin da yake musu gadi a gidansu, shi ma ya wulaƙanta sosai. So akwai lokacin da shi Kaka ya kama wulaƙanta wannan bawan Allah. To a dai lokacin kuma ‘yarsa Binta ta zo, wanda ta ga wulaƙancin da ake wa mahaifinta, sannan Kaka ya ɗaga hannayensa ya mari mahaifinta. Wannan shi ne dalilin da ya sa ta kasa jurewa, ita ma ta tsinka mai mari. To a yanzu mutane sun ji daɗin sinasinan nan da suka fara a baya, ba mu san dalilin da ya sa a yanzu sinasinan nan duka wato aka cire mana su ba.
To gaskiya ƙarshen sim ɗinsu ne ya zo.
Okay.
Eh, dan ba cire su aka yi ba. Ƙarshen sim ɗin nasu ne ya zo haka.
Na gane lissafin.
Insha Allah.
To kun dai ji masoya a cikakken bayani daga bakinsa kan cewa Gidan Sarauta za a dawo shi ne wato nan da ba da jimawa ba, 1 ga watan September. Kar fa ku manta kamar yadda muka gaya muku. To, assalamu alaikum warahmatullah. M Adam, za mu so kai wa masoya sallama.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masoya, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa ya wuni lafiya. Ya gida, ya uzurarka. To masha Allah.
To, yanzu dai bayan dogon lokaci da aka kwashe masoya suna ta jiran shirin nan na Gidan Sarauta. To, mutane ma sun yi tsammanin cewa an gama. To, amma kuma a yanzu haka sai mutane suka fahimci cewa kamar fa ana location ana haska shirin. Kuma mutane suka fahimci cewa kamar ma an kusan dawowa. To tambayar mu a nan, tambayar da masoya suke ta yi shine fa wato a matsayinka na wanda da ku ake aikin wato haska wannan fim na Gidan Sarauta, wanda mun san da cewa tilas zai iya yiwuwa kun san ranar da za a dawo haska wannan shiri, ko ba haka ba? To wannan shi dalilin da ya sa muka gayyace ka wannan zaure domin mu tambaye ka akan ranar da za a dawo haska shirin Gidan Sarauta ɗin. Shin za mu so ka gaya mana masoya wane rana ne za a dawo haska shirin?
To gaskiya mun ji daɗin wannan tambayar. Ala kulli halin kuma muna so a dinga mana wannan tambayar, muna ba da amsoshi game da abin da wasu ba su sani ba.
Na.
Gaskiya ne na ji daɗin wannan tambaya sosai. Wannan masoya su yi ta ƙara haƙuri kuma su jira insha Allahu ranar Talata 1 ga watan Allah yadda za a ci gaba da haska wannan fim ɗin da izinin Allah.
Yawa, mun ji ka ce Talata 1 ga wata, to amma Talatan kamar wani shekaran kenan?
Talatan wannan shekara?
Okay.
Wannan shekarar da muke ciki insha Allah.
Ok, ta wannan da muke ciki ita ce 2000 da nawa kenan?
Eh, insha Allah. 2000
Da 26?
Bakwai.
A da shida.
Na'am.
Da shida dai.
Na'am.
Yanzu da shida muke, ai ba mu shiga ba, a shiga da bakwai ba ke tukunna, tunda yanzu da shida ake.
Na'am, insha Allah. 26 insha Allah.
So masoya kun dai ji. To amma kuma masoya suna ganin cewa ya kamata a ce su Dadi Hikima da su Rabi'u Rikada da aka cire a cikin wannan shiri, ya kamata a ce an dawo da su. Duk da dai wasu suna ganin cewa kamar ai sim ɗinsu ne dama ya zo ƙarshe, shi yasa aka cire su. To amma me za ka iya cewa game da wannan cirewa da aka yi musu? Shin da gaske ne sim ɗin nasu ne ya zo ƙarshe, ko kuma kawai dai an cire su ne duba da ganin cewa daman da masu kuɗi ne? So sai ya kasance suna amfani da kuɗinsu, musamman ma shi Kaka wanda ya kasance ɗa ne a wajen Rabi'u Rikada. To sai ya kasance suna amfani da kuɗinsu suna irin wulaƙanta mutane, musamman ma irin mai gadin da yake musu gadi a gidansu, shi ma ya wulaƙanta sosai. So akwai lokacin da shi Kaka ya kama wulaƙanta wannan bawan Allah. To a dai lokacin kuma ‘yarsa Binta ta zo, wanda ta ga wulaƙancin da ake wa mahaifinta, sannan Kaka ya ɗaga hannayensa ya mari mahaifinta. Wannan shi ne dalilin da ya sa ta kasa jurewa, ita ma ta tsinka mai mari.
To a yanzu mutane sun ji daɗin sinasinan nan suka fara a baya, ba mu san dalilin da yasa a yanzu sinasinan nan duka wato aka cire mana su ba.
To gaskiya ƙarshen sim ɗinsu ne ya zo. Eh, dan ba cire su aka yi ba. Ƙarshen sim ɗin nasu ne ya zo haka.
Na gane lissafin.
Insha Allah.
To kun dai ji masoya a cikakken bayani daga bakinsa kan cewa Gidan Sarauta za a dawo shi ne wato nan da ba da jimawa ba, 1 ga watan Septemba. Kar fa ku manta kamar yadda muka gaya muku. To, assalamu alaikum warahmatullah. M Adam, za mu so kai wa masoya sallama.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masoya, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa ya wuni lafiya. Ya gida, ya uzurarka. To masha Allah.
To, yanzu dai bayan dogon lokaci da aka kwashe masoya suna ta jiran shirin nan na Gidan Sarauta. To, mutane ma sun yi tsammanin cewa an gama. To, amma kuma a yanzu haka sai mutane suka fahimci cewa kamar fa ana location ana haska shirin. Kuma mutane suka fahimci cewa kamar ma an kusan dawowa. To tambayar mu a nan, tambayar da masoya suke ta yi shine fa wato a matsayinka na wanda da ku ake aikin wato haska wannan fim na Gidan Sarauta, wanda mun san da cewa tilas zai iya yiwuwa kun san ranar da za a dawo haska wannan shiri, ko ba haka ba? To wannan shi dalilin da ya sa muka gayyace ka wannan zaure domin mu tambaye ka akan ranar da za a dawo haska shirin Gidan Sarauta ɗin. Shin za mu so ka gaya mana masoya wane rana ne za a dawo haska shirin?
To gaskiya mun ji daɗin wannan tambayar. Ala kulli halin kuma muna so a dinga mana wannan tambayar, muna ba da amsoshi game da abin da wasu ba su sani ba.
Na.
Gaskiya ne na ji daɗin wannan tambaya sosai. Wannan masoya su yi ta ƙara haƙuri kuma su jira, insha Allahu ranar Talata 1 ga watan Allah yadda za a ci gaba da haska wannan fim ɗin da izinin Allah.
Yawa, mun ji ka ce Talata 1 ga wata, to amma Talatan kamar wani shekaran kenan?
Talatan wannan shekara?
Okay.
Wannan shekarar da muke ciki insha Allah.
Ok, ta wannan da muke ciki ita ce alif dubu biyu da nawa kenan?
Eh, insha Allah. 2000
Da 26?
Bakwai.
A da shida.
Na'am.
Da shida dai.
Na'am.
Yanzu da shida muke, ai ba mu shiga ba, a shiga da bakwai ba ke. Tukunna, tunda yanzu da shida ake.
Na'am, insha Allah. 26 insha Allah.
So masoya kun dai ji. To amma kuma masoya suna ganin cewa ya kamata a ce su Dadi Hikima da su Rabi'u Rikada da aka cire a cikin wannan shiri, ya kamata a ce an dawo da su. Duk da dai wasu suna ganin cewa kamar ai sim ɗinsu ne dama ya zo ƙarshe shi yasa aka cire su. To amma me za ka iya cewa game da wannan cirewa da aka yi musu? Shin da gaske ne sim ɗin nasu ne ya zo ƙarshe ko kuma kawai dai an cire su ne duba da ganin cewa daman da masu kuɗi ne? So sai ya kasance suna amfani da kuɗinsu, musamman ma shi Kaka wanda ya kasance ɗa ne a wajen Rabi'u Rikada. To sai ya kasance suna amfani da kuɗinsu suna irin wulaƙanta mutane. Musamman ma irin mai gadin da yake musu gadi a gidansu, shi ma ya wulaƙanta sosai. So akwai lokacin da shi Kaka ya kama wulaƙanta wannan bawan Allah, to a daidai lokacin kuma ‘yarsa Binta ta zo, wanda ta ga wulaƙancin da ake wa mahaifinta, sannan Kaka ya ɗaga hannayensa ya mari mahaifinta. Wannan shi ne dalilin da ya sa ta kasa jurewa, ita ma ta tsinka mai mari. To a yanzu mutane sun ji daɗin sinasinan nan da suka fara a baya, ba mu san dalilin da ya sa a yanzu sinasinan nan duka wato aka cire mana su ba.
To gaskiya ƙarshen sim ɗinsu ne ya zo.
Okay.
Eh, dan ba cire su aka yi ba. Ƙarshen sim ɗin nasu ne ya zo haka.
Na gane lissafin.
Insha Allah.
To kun dai ji masoya a cikakken bayani daga bakinsa kan cewa Gidan Sarauta za a dawo shi ne wato nan da ba da jimawa ba, 1 ga watan Septemba. Kar fa ku manta kamar yadda muka gaya muku. To, assalamu alaikum warahmatullah. M Adam, za mu so kai wa masoya sallama.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masoya, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa ya wuni lafiya. Ya gida, ya uzurarka. To masha Allah.
To yanzu dai bayan dogon lokaci da aka kwashe masoya suna ta jiran shirin nan na Gidan Sarauta. To mutane ma sun yi tsammanin cewa an gama. To amma kuma a yanzu haka sai mutane suka fahimci cewa kamar fa ana location ana haska shirin. Kuma mutane suka fahimci cewa kamar ma an kusan dawowa. To tambayar mu a nan, tambayar da masoya suke ta yi shine fa wato a matsayinka na wanda da ku ake aikin wato haska wannan fim na Gidan Sarauta, wanda mun san da cewa tilas zai iya yiwuwa kun san ranar da za a dawo haska wannan shiri, ko ba haka ba? To wannan shi dalilin da ya sa muka gayyace ka wannan zaure domin mu tambaye ka akan ranar da za a dawo haska shirin Gidan Sarauta ɗin. Shin za mu so ka gaya mana masoya wane rana ne za a dawo haska shirin?
To gaskiya mun ji daɗin wannan tambayar. Ala kulli halin kuma muna so a dinga mana wannan tambayar, muna ba da amsoshi game da abin da wasu ba su sani ba.
Na.
Gaskiya ne, na ji daɗin wannan tambaya sosai. Wannan masoya su yi ta ƙara haƙuri kuma su jira, insha Allahu ranar Talata 1 ga watan Allah yadda za a ci gaba da haska wannan fim ɗin da izinin Allah.
Yawa, mun ji ka ce Talata 1 ga wata, to amma Talatan kamar wani shekaran kenan?
Talatan wannan shekara?
Okay.
Wannan shekaran da muke ciki insha Allah.
Ok, ta wannan da muke ciki ita ce 2000 da nawa kenan?
Eh, insha Allah. 2000
Da 26?
Bakwai.
A da shida.
Na'am.
Da shida ne.
Na'am.
Yanzu da shida muke, ai ba mu shiga ba, a shiga da bakwai ba ke.
Na'am, insha Allah.
Tunda yanzu da shida ake.
Ashirin da shida insha Allah.
So masoya kun dai ji. To amma kuma masoya suna ganin cewa ya kamata a ce su Dadi Hikima da su Rabi'u Rikada da aka cire a cikin wannan shiri, ya kamata a ce an dawo da su. Duk da dai wasu suna ganin cewa kamar ai sim ɗinsu ne dama ya zo ƙarshe shi yasa aka cire su. To amma me za ka iya cewa game da wannan cirewa da aka yi musu? Shin da gaske ne sim ɗin nasu ne ya zo ƙarshe, ko kuma kawai dai an cire su ne duba da ganin cewa daman da masu kuɗi ne? So sai ya kasance suna amfani da kuɗinsu, musamman ma shi Kaka wanda ya kasance ɗa ne a wajen Rabi'u Rikada. To sai ya kasance suna amfani da kuɗinsu suna irin wulaƙanta mutane, musamman ma irin mai gadin da yake musu gadi a gidansu, shi ma ya wulaƙanta sosai. So akwai lokacin da shi Kaka ya kama wulaƙanta wannan bawan Allah. To a dai lokacin kuma ‘yarsa Binta ta zo, wanda ta ga wulaƙancin da ake wa mahaifinta, sannan Kaka ya ɗaga hannayensa ya mari mahaifinta. Wannan shi ne dalilin da ya sa ta kasa jurewa, ita ma ta tsinka mai mari. To a yanzu mutane sun ji daɗin sinasinan nan da suka fara a baya, ba mu san dalilin da ya sa a yanzu sinasinan nan duka wato aka cire mana su ba.
To gaskiya ƙarshen sim ɗinsu ne ya zo.
Okay.
Eh, dan ba cire su aka yi ba. Ƙarshen sim ɗin nasu ne ya zo haka.
Na gane lissafin.
Insha Allah.
To kun dai ji masoya a cikakken bayani daga bakinsa kan cewa Gidan Sarauta za a dawo shi ne wato nan da ba da jimawa ba, 1 ga watan September. Kar fa ku manta kamar yadda muka gaya muku. To, assalamu alaikum warahmatullah. M Adam, za mu so kai wa masoya sallama.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masoya, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa ya wuni lafiya. Ya gida, ya uzurarka. To masha Allah.
To, yanzu dai bayan dogon lokaci da aka kwashe masoya suna ta jiran shirin nan na Gidan Sarauta. To, mutane ma sun yi tsammanin cewa an gama. To, amma kuma a yanzu haka sai mutane suka fahimci cewa kamar fa ana location ana haska shirin. Kuma mutane suka fahimci cewa kamar ma an kusan dawowa. To tambayar mu a nan, tambayar da masoya suke ta yi shine fa wato a matsayinka na wanda da ku ake aikin wato haska wannan fim na Gidan Sarauta, wanda mun san da cewa tilas zai iya yiwuwa kun san ranar da za a dawo haska wannan shiri, ko ba haka ba? To wannan shi dalilin da ya sa muka gayyace ka wannan zaure domin mu tambaye ka akan ranar da za a dawo haska shirin Gidan Sarauta ɗin. Shin za mu so ka gaya mana masoya wane rana ne za a dawo haska shirin?
To gaskiya mun ji daɗin wannan tambayar. Ala kulli halin kuma muna so a dinga mana wannan tambayar, muna ba da amsoshi game da abin da wasu ba su sani ba.
Na.
Gaskiya ne, na ji daɗin wannan tambaya sosai. Wannan masoya su yi ta ƙara haƙuri kuma su jira, insha Allahu ranar Talata 1 ga watan Allah yadda za a ci gaba da haska wannan fim ɗin da izinin Allah.
Yawa, mun ji ka ce Talata 1 ga wata, to amma Talatan kamar wani shekaran kenan?
Talatan wannan shekara?
Okay.
Wannan shekaran da muke ciki insha Allah.
Ok, ta wannan da muke ciki ita ce 2000 da nawa kenan?
Eh, insha Allah. 2000
Da 26?
Bakwai.
A da shida.
Na'am.
Da shida ne.
Na'am.
Yanzu da shida muke, ai ba mu shiga ba, a shiga da bakwai ba ke.
Na'am, insha Allah.
Tunda yanzu da shida ake.
Ashirin da shida insha Allah.
So masoya kun dai ji. To amma kuma masoya suna ganin cewa ya kamata a ce su Dadi Hikima da su Rabi'u Rikada da aka cire a cikin wannan shiri, ya kamata a ce an dawo da su. Duk da dai wasu suna ganin cewa kamar ai sim ɗinsu ne dama ya zo ƙarshe shi yasa aka cire su. To amma me za ka iya cewa game da wannan cirewa da aka yi musu? Shin da gaske ne sim ɗin nasu ne ya zo ƙarshe, ko kuma kawai dai an cire su ne duba da ganin cewa daman da masu kuɗi ne? So sai ya kasance suna amfani da kuɗinsu, musamman ma shi Kaka wanda ya kasance ɗa ne a wajen Rabi'u Rikada. To sai ya kasance suna amfani da kuɗinsu suna irin wulaƙanta mutane, musamman ma irin mai gadin da yake musu gadi a gidansu, shi ma ya wulaƙanta sosai. So.
To akwai lokacin da shi Kaka ya kama wulaƙanta wannan bawan Allah. To a dai lokacin kuma 'yarsa Binta ta zo, wanda ta ga wulaƙancin da ake wa mahaifinta, sannan Kaka ya ɗaga hannayensa ya mari mahaifinta. Wannan shi dalilin da ya sa ta kasa jurewa, ita ma ta tsinka mai mari. To yanzu mutane sun ji daɗin sinasinan nan suka fara a baya, ba mu san dalilin da ya sa a yanzu sinasinan nan duka wato aka cire mana su ba.
To gaskiya ƙarshen sim ɗinsu ne ya zo. Eh, dan ba cire su aka yi ba. Ƙarshen sim ɗin nasu ne ya zo haka.
A gane lissafi.
Insha Allah.
To kun dai ji masoya a cikakken bayani daga bakinsa kan cewa Gidan Sarauta za a dawo shi ne wato nan da ba da jimawa ba, 1 ga watan September. Kar fa ku manta kamar yadda muka gaya muku. To, assalamu alaikum warahmatullah. M Adam, za mu so kai wa masoya sallama.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masoya, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa ya wuni lafiya. Ya gida, ya uzurarka. To masha Allah.
To, yanzu dai bayan dogon lokaci da aka kwashe masoya suna ta jiran shirin nan na Gidan Sarauta. To, mutane ma sun yi tsammanin cewa an gama. To, amma kuma a yanzu haka sai mutane suka fahimci cewa kamar fa ana location ana haska shirin. Kuma mutane suka fahimci cewa kamar ma an kusan dawowa. To tambayar mu a nan, tambayar da masoya suke ta yi shine fa wato a matsayinka na wanda da ku ake aikin wato haska wannan fim na Gidan Sarauta, wanda mun san da cewa tilas zai iya yiwuwa kun san ranar da za a dawo haska wannan shiri, ko ba haka ba? To wannan shi dalilin da ya sa muka gayyace ka wannan zaure domin mu tambaye ka akan ranar da za a dawo haska shirin Gidan Sarauta ɗin. Shin za mu so ka gaya mana masoya wane rana ne za a dawo haska shirin?
To gaskiya mun ji daɗin wannan tambayar. Ala kulli halin kuma muna so a dinga mana wannan tambayar, muna ba da amsoshi game da abin da wasu ba su sani ba.
Na.
Gaskiya ne na ji daɗin wannan tambaya sosai. Wannan masoya su yi ta ƙara haƙuri kuma su jira, insha Allahu ranar Talata 1 ga watan Allah yadda za a ci gaba da haska wannan fim ɗin da izinin Allah.
Yawa, mun ji ka ce Talata 1 ga wata, to amma Talatan kamar wani shekaran kenan?
Talatan wannan shekara?
Okay.
Wannan shekarar da muke ciki insha Allah.
Okay, ta wannan da muke ciki ita ce alif dubu biyu da nawa kenan?
Eh, insha Allah. 2000
Da 26?
Bakwai.
A da shida.
Na'am.
Da shida dai.
Na'am.
Yanzu da shida muke, ai ba mu shiga ba, a shiga da bakwai ba ke.
Na'am, insha Allah.
Yanzu da shida ake.
Shida, insha Allah.
So masoya kun dai ji. To amma kuma masoya suna ganin cewa ya kamata a ce su Dadi Hikima da su Rabi'u Rikada da aka cire a cikin wannan shiri, ya kamata a ce an dawo da su. Duk da dai wasu suna ganin cewa kamar ai sim ɗinsu ne dama ya zo ƙarshe shi yasa aka cire su. To amma me za ka iya cewa game da wannan cirewa da aka yi musu? Shin da gaske ne sim ɗin nasu ne ya zo ƙarshe, ko kuma kawai dai an cire su ne duba da ganin cewa daman da masu kuɗi ne? So sai ya kasance suna amfani da kuɗinsu, musamman ma shi Kaka wanda ya kasance ɗa ne a wajen Rabi'u Rikada. To sai ya kasance suna amfani da kuɗinsu suna irin wulaƙanta mutane, musamman ma irin mai gadin da yake musu gadi a gidansu, shi ma ya wulaƙanta sosai. So akwai lokacin da shi Kaka ya kama wulaƙanta wannan bawan Allah. To a dai lokacin kuma 'yarsa Binta ta zo, wanda ta ga wulaƙancin da ake wa mahaifinta, sannan Kaka ya ɗaga hannayensa ya mari mahaifinta. Wannan shi dalilin da ya sa ta kasa jurewa, ita ma ta tsinka mai mari. To yanzu mutane sun ji daɗin sinasinan nan suka fara a baya, ba mu san dalilin da ya sa a yanzu sinasinan nan duka wato aka cire mana su ba.
To gaskiya ƙarshen sim ɗinsu ne ya zo.
Okay.
Eh, dan ba cire su aka yi ba. Ƙarshen sim ɗin nasu ne ya zo haka.
A gane lissafi.
Insha Allah.
To kun dai ji masoya a cikakken bayani daga bakinsa kan cewa Gidan Sarauta za a dawo shi ne wato nan da ba da jimawa ba, 1 ga watan September. Kar fa ku manta kamar yadda muka gaya muku. To, assalamu alaikum warahmatullah. M Adam, za mu so kai wa masoya sallama.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masoya, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa ya wuni lafiya. Ya gida, ya uzurarka. To masha Allah.
To, yanzu dai bayan dogon lokaci da aka kwashe masoya suna ta jiran shirin nan na Gidan Sarauta. To, mutane ma sun yi tsammanin cewa an gama. To, amma kuma a yanzu haka sai mutane suka fahimci cewa kamar fa ana location ana haska shirin. Kuma mutane suka fahimci cewa kamar ma an kusan dawowa. To tambayar mu a nan, tambayar da masoya suke ta yi shine fa wato a matsayinka na wanda da ku ake aikin wato haska wannan fim na Gidan Sarauta, wanda mun san da cewa tilas zai iya yiwuwa kun Mun san ranar da za a dawo haska wannan shiri, ko ba haka ba? To wannan shi dalilin da ya sa muka gayyace ka wannan zaure domin mu tambaye ka akan ranar da za a dawo haska shirin Gidan Sarauta ɗin. Shin za mu so ka gaya mana masoya wane rana ne za a dawo haska shirin?
To gaskiya mun ji daɗin wannan tambayar. Ala kulli halin kuma muna so a dinga mana wannan tambayar, muna ba da amsoshi game da abin da wasu ba su sani ba.
Na.
Gaskiya ne, na ji daɗin wannan tambaya sosai. Wannan masoya su yi ta ƙara haƙuri kuma su jira, insha Allahu ranar Talata 1 ga watan Allah yadda za a ci gaba da haska wannan fim ɗin da izinin Allah.
Yawa, mun ji ka ce Talata 1 ga wata, to amma Talatan kamar wani shekaran kenan?
Talatan wannan shekara?
Okay.
Wannan shekarar da muke ciki insha Allah.
Ok, ta wannan da muke ciki ita ce 2000 da nawa kenan?
Eh, insha Allah. 2000
Da 26?
Bakwai.
A da shida.
Na'am.
Da shida ne.
Na'am.
Yanzu da shida muke, ai ba mu shiga ba, a shiga da bakwai ba ke.
Na'am, insha Allah.
Tunda yanzu da shida ake.
26 insha Allah.
So masoya kun dai ji. To amma kuma masoya suna ganin cewa ya kamata a ce su Dadi Hikima da su Rabi'u Rikada da aka cire a cikin wannan shiri, ya kamata a ce an dawo da su. Duk da dai wasu suna ganin cewa kamar ai sim ɗinsu ne dama ya zo ƙarshe shi yasa aka cire su. To amma me za ka iya cewa game da wannan cirewa da aka yi musu? Shin da gaske ne sim ɗin nasu ne ya zo ƙarshe, ko kuma kawai dai an cire su ne duba da ganin cewa daman da masu kuɗi ne? So sai ya kasance suna amfani da kuɗinsu, musamman ma shi Kaka wanda ya kasance ɗa ne a wajen Rabi'u Rikada. To sai ya kasance suna amfani da kuɗinsu suna irin wulaƙanta mutane, musamman ma irin mai gadin da yake musu gadi a gidansu, shi ma ya wulaƙanta sosai. So akwai lokacin da shi Kaka ya kama wulaƙanta wannan bawan Allah. To a dai lokacin kuma ‘yarsa Binta ta zo, wanda ta ga wulaƙancin da ake wa mahaifinta, sannan Kaka ya ɗaga hannayensa ya mari mahaifinta. Wannan shi ne dalilin da ya sa ta kasa jurewa, ita ma ta tsinka mai mari. To a yanzu mutane sun ji daɗin sinasinan nan da suka fara a baya, ba mu san dalilin da ya sa a yanzu sinasinan nan duka wato aka cire mana su ba.
To gaskiya ƙarshen sim ɗinsu ne ya zo.
Okay.
Eh, dan ba cire su aka yi ba. Ƙarshen sim ɗin nasu ne ya zo haka.
Na gane lissafin.
Insha Allah.
To kun dai ji masoya a cikakken bayani daga bakinsa kan cewa Gidan Sarauta za a dawo shi ne wato nan da ba da jimawa ba, 1 ga watan September. Kar fa ku manta kamar yadda muka gaya muku. To, assalamu alaikum warahmatullah. M Adam, za mu so kai wa masoya sallama.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masoya, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa ya wuni lafiya. Ya gida, ya uzurarka. To masha Allah.
To, yanzu dai bayan dogon lokaci da aka kwashe masoya suna ta jiran shirin nan na Gidan Sarauta. To, mutane ma sun yi tsammanin cewa an gama. To, amma kuma a yanzu haka sai mutane suka fahimci cewa kamar fa ana location ana haska shirin. Kuma mutane suka fahimci cewa kamar ma an kusan dawowa. To tambayar mu a nan, tambayar da masoya suke ta yi shine fa wato a matsayinka na wanda da ku ake aikin wato haska wannan fim na Gidan Sarauta, wanda mun san da cewa tilas zai iya yiwuwa kun san ranar da za a dawo haska wannan shiri, ko ba haka ba? To wannan shi dalilin da ya sa muka gayyace ka wannan zaure domin mu tambaye ka akan ranar da za a dawo haska shirin Gidan Sarauta ɗin. Shin za mu so ka gaya mana masoya wane rana ne za a dawo haska shirin?
To gaskiya mun ji daɗin wannan tambayar. Ala kulli halin kuma muna so a dinga mana wannan tambayar, muna ba da amsoshi game da abin da wasu ba su sani ba.
Na.
Gaskiya ne, na ji daɗin wannan tambaya sosai. Wannan masoya su yi ta ƙara haƙuri kuma su jira, insha Allahu ranar Talata 1 ga watan Allah yadda za a ci gaba da haska wannan fim ɗin da izinin Allah.
Yawa, mun ji ka ce Talata 1 ga wata, to amma Talatan kamar wani shekaran kenan?
Talatan wannan shekara?
Okay.
Wannan shekarar da muke ciki insha Allah.
Ok, ta wannan da muke ciki ita ce 2000 da nawa kenan?
Eh, insha Allah. 2000
Da 26?
Bakwai.
A da shida.
Na'am.
Da shida ne.
Na'am.
Yanzu da shida muke, ai ba mu shiga ba, a shiga da bakwai ba ke.
Na'am, insha Allah.
Tunda yanzu da shida ake.
26 insha Allah.
So masoya kun dai ji. To amma kuma masoya suna ganin cewa ya kamata a ce su Dadi Hikima da su Rabi'u Rikada da aka cire a cikin wannan shiri, ya kamata a ce an dawo da su. Duk da dai wasu suna ganin cewa kamar ai sim ɗinsu ne dama ya zo ƙarshe shi yasa aka cire su. To amma me za ka iya cewa game da wannan cirewa da aka yi musu? Shin da gaske ne Sim ɗin nasu ne zo ƙarshe ko kuma kawai dai an cire su ne, duba da ganin cewa daman da masu kuɗi ne. So sai ya kasance suna amfani da kuɗin su, musamman ma shi Kaka wanda ya kasance ɗani a wajen Rabi'u Rikadawa. To sai ya kasance suna amfani da kuɗin su suna irin a wulaƙanta mutane, musamman ma irin mai gadin da yake musu gadi a gidansu, shi ma ya wulaƙanta sosai. So akwai lokacin da shi Kaka ya kama wulaƙanta wannan bawan Allah. To a dai lokacin kuma 'yarsa Binta ta zo, wanda ta ga wulaƙancin da ake wa mahaifinta, sannan Kaka ya ɗaga hannayensa ya mari mahaifinta. Wannan shi dalilin da ya sa ta kasa jurewa, ita ma ta tsinka mai mari. To a yanzu mutane sun ji daɗin sinasinan nan da suka fara a baya, ba mu san dalilin da ya sa a yanzu sinasinan nan duka wato aka cire mana su ba.
To gaskiya ƙarshen sim ɗinsu ne ya zo. Eh, dan ba cire su aka yi ba. Ƙarshen sim ɗin nasu ne ya zo haka.
Na gane lissafin.
Insha Allah.
To kun dai ji masoya a cikakken bayani daga bakinsa kan cewa Gidan Sarauta za a dawo shi ne wato nan da ba da jimawa ba, 1 ga watan September. Kar fa ku manta, kamar yadda muka gaya muku.